Barkanka dai Musa, ya kake? So dala ina da dan wani tambaya ne. Ina zaune ne sai na kalli da ana ta cire min kuɗi a account. Sannan kuma na duba duk wani social media nan da nake amfani da shi, an riga da an ƙwace mun. Sannan kuma na duba email ɗina, an yi mun notification da cewa an canza mun passport. Sannan kuma duk wannan abubuwan da yana faruwa duka ban san da shi ba. Kawai dai ina zaune ne na yi receive na wannan message, an cire min kuɗi a account ɗina, sannan kuma an kwashe min Gmail ɗina, sannan kuma duk wani a social media da nake amfani da shi duka an bi an kwakwashe wayannan social media. Da Allah Musa ka taimake ni, ya za a yi da dawar da wayannan abubuwa na gaba ki ɗaya? So da Allah ka taimake ni. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanku da yau. Zan bayani game da wayannan abubuwan gaba ki ɗaya suna faruwa da mutane. Akwai wa'insu link da yake yawo wanda kwanakin baya na yi ta magana akai, na yi voice, sannan kuma na yi wa'insu a short video saboda in yi enlighten din wayannan abubuwan. So da farko dai, a mai girma President Bola Ahmed Tinubu ya yi announcement da cewa akwai wasu kuɗi wanda za ana ba da ₦8,000 kenan na rage wannan zafin na hauhawan mai. So wannan kuɗin dai ba a fara raba ba, amma kuma har nuna muku wani message da ake yawo da shi na cewa ka cike domin ka yi apply din wannan kuɗin da ake bayarwa ₦8,000. Okay, let me go back to my WhatsApp. So let me check har in duba wani wannan ne na yi receiving wannan messaging. So kamar da kuke gani a nan gurin, federal government 8,000 naira cash transfer, 8,000 naira cash transfer. The President of Nigeria, Bola Ahmed Tinubu, has approved the 8,000 naira cash transfer to all Nigeria household. Ya ce, "Check now if you are eligible to receive 800 naira federal government cash transfer." So kaga is da wancan announcement da aka yi da kuma wannan link da ake cewa mu cike saboda mu samu wannan kuɗin is the same thing. So ha mu cike, da yake mai girma president ya mana notification da cewa zai ba da wannan kuɗin. So ina danna linkin kamar haka, ina danna linkin kamar haka. So daga nan zai cike mu, zai wuce ni zuwa cikin browser na, sai in saka details ɗina. Daga nan suke if you are eligible da cewa za ka yi kai receiving wannan kuɗin ne ko yaya. So har mu cike mu gani ko shin za mu karɓa wannan kuɗin ne ko ba za mu karɓa ba. So har mu jira wannan browser ta wuce. So kamar yadda kuke gani, gashi ne ya shigar da ni portal. Ya ce, "The President of Nigeria, Bola Ahmed Tinubu, approving 100,000 cash transfer to all Nigeria holders." Okay, let me put my name. Zan saka sunana da yake suka ce nan suna ne na farko. Wannan shine sunana, sannan kuma wannan shine email ɗina. Kuma ko ya email ɗin yake ma? So wannan shine email ɗina a gmail.com. So wannan shine Gmail ɗina. Sai me aka ce? Aka ce in saka number waya na. Okay, let me put my number. An saka number waya na nan kenan. So an saka number waya na, number waya na. So wannan shine number waya na. So wannan shine number waya na. So wannan shine number waya na. An saka me a wani state nake. To wannan shine state da nake. Kamar yadda kuke gani a suna gashi, wannan shine suna na kamar yadda kuke gani a daidai nan wajen. So kamar yadda kuke gani a wayannan wajajen, sunana aka ce in saka, na saka sunana a nan. Wannan shine sunana, sannan kuma wannan shine Gmail ɗina, wannan shine phone number na, sannan kuma ni ina wannan state ɗin ne. Okay, to sai in yi danna nan. Bayan na danna daga nan shikenan, zai jira in dan wuce. So da ina dan wucewa daga nan shikenan, ya ce mun, "Your application for the ongoing federal government 8,000 naira cash transfer to Nigeria YY din." So okay, to I understand. So ga wani ya ce na gode Bola Tinubu da Kashim Shettima. So har godiya yake, yayi gaskiya. Sai me yanda aka saka continue nan zan danna, saboda ni ban kalli yanda aka sa in sa account number na ba. Ya kamata a ce na sa. To enter your account number. Let me put my account number. Wannan shine account number na. Sai me aka ce yin selecting na banki. Wannan account number ina amfani da Access ne na wannan account number.
Sai in danna send saboda samu su tura mun kuɗi ta wannan account number da na saka. Don na riga da na cike. Me suka ce? Kamar da kuke gani anan, congratulations. So ga account number anan, congratulations, ga account number na nan. You have among the selecting people to receiving. Ina ɗaya daga cikin mutane za su receiving wannan kuɗin ₦8,000. To masha Allah. Sai me aka ce mun? Aka ce mun in share. Aka ce mun in share. So kamar da kuke gani, na ya cike form na sunana da kuma email ɗina da kuma phone number na, sai state da nake. Na biyu, sai na saka account number na, sannan kuma na saka bankin wannan account number. Wannan abin da yake nufi anan shine da details da ka saka a nan wajen za a iya amfani a yi maka duk abin da aka yi min message da shi. Kamar me? Za a iya ƙwace maka duk wani social media ka, sannan kuma za a iya ƙwace maka wannan email da ka saka daidai nan wajen, sannan kuma za a iya cire maka kuɗi ta hanyar amfani da wannan account number da ka saka daidai nan wajen kenan. How do these things is happen? Ta wannan abun zai kasance? Saboda me? Akwai wasu mutane da ake kiransu da cyber crime wanda suke amfani da phishing link suna cutar mutane. So kamar da kuke gani, email da na saka ba email ne daidai ba, sunana ba daidai ba, phone number na ba daidai ba, sannan kuma state da nake ba daidai ba, komai duk wani information da na saka nan gurin ba daidai ba. How can I get money inside these details? Ta zan fara samun kuɗi ko ta zan yi receiving na kuɗi da wannan details da na saka? Na farko, kamar da kuke gani, wannan shine account number. Wannan shine account number, sannan kuma duk wani details da kuka na saka ba daidai ba. So abin da yake nufi anan cewa shine wannan link ko in ce wannan website da muke cikawa don mu yi receiving na wani data ko mu yi receiving na wani kuɗi ko mu yi receiving na wasu giveaway ko mu yi receiving na irin wa'annan abubuwan is a scam. Me yasa ya kasance scam? Daga zaran an samu wani message da cewa gwamnati za ta yi wani abu kaza, so wannan kuɗin da Bola Ahmed Tinubu yana cewa zai yi ba da tallafin kowane wata ₦8,000 da ake magana nan, ba fara wannan ba da kuɗin ba, amma kuma riga da an sake link na apply na wannan kuɗi. Wanda suke sake wannan link saboda mutane saka details ɗinsu, suna yin amfani da wannan details ɗin ne saboda su yi abubuwa ƙwaya uku. Na farko, za a cire ma kuɗi account ɗinka. Na biyu, za a kwashe duk wani social media ka. Na uku, za a iya ƙwace maka wannan Gmail ɗinka. So saboda haka ku yi taka tsantsan da irin wa'annan abubuwan. Sannan kuma mafi yawancin wa'annan abubuwan scam ne, saboda ana scamming ɗin mutane ta hanyar amfani da wa'annan details ɗin. So kamar da kuke gani, duk wani details na saka ba daidai ba. Idan website na gwamnati ne, ba za a kalli wannan message ɗin kamar haka ba, wai 800 8000 naira cash transfer YY Bola Ahmed Tinubu, ba haka bane. Ba za ka taɓa kai receiving na wannan message kamar haka ba. Sai kuma menene abin da nake so ku lura anan shine ku lura wannan link ɗin. Mutanen da muka yi class da su a wannan makaranta na academy na, duka na musu bayani dangane da wayannan abubuwan. So idan kun duba wannan linkin, ku duba wannan linkin, to ba ta za a gwamnati ta buɗe website mai wannan sunan. Dole ne sai akwai wasu abubuwa kaman a www.ncc.government.com ko kuwa www.cbn.ng ko www.government.com ko .org. So wannan shine website na gwamnati. Ba ta ne za a gwamnati ta cire wannan website mai irin wayannan abubuwa. Amma kamar da kuke gani anan, an sa details, an yi komai da komai, sannan kuma suka ce mana congratulations da cewa muna ɗaya daga cikin inda za su yi receiving na wannan kuɗin. So kamar da kuke gani nan gurin, suka ce muna ɗaya daga cikin mutanen da za su yi receiving na wannan kuɗi. Saboda haka ku yi takatsantsan da irin sharing ɗin wannan link da kuke yi. A majority ɗinsu da scam, da suna yin amfani da wannan details ɗin ne suna ƙwace sauran social media ku da kuma suna ƙwace kuɗi a account ɗinku. Thank you.